ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Na'am.
ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟
Na'am.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ba wata aya da za mu shafe ta face sai mun zo da wata ayar da ta fi ta amfani ko kuma kwatankwacinta. Shin baka sani ba cewa Allah mai iko ne akan dukkan komi? Matsalar da take da alaƙa da muhimmanci a nan da ya kamata mu taɓa ita ce mas'alatu naskhi sunnati lil Qur'an. Shin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana iya shafe aya? Mun ɗan taɓa wannan matsalar kaɗan jiya, amma ga yadda al'amarin yake. Malamai sun rabu kashi biyu akan bayan sun yi ittifaki cewa aya tana iya soke aya, wa idza baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunazzil. Sannan ma nansakh min aya aw nunsiha na'ti bi khairin minha. To amma inda abin yake shine, shin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko mutawatir ko ahad, shin shi ma zai iya dakatar da aikin wata aya sai dai ai aiki da hadisin a bar ayar? Wannan shine abin da muka ce an samu maganganu biyu. Malaman mazhabar Hanabila ƙarƙashin jagorancin shi Imamu Ahmad Ibnu Hanbal da kansa, Allah ya masa rahama, ya ce a'a, sunna ba za ta iya soke Alƙur'ani ba, saboda aya ita ke soke aya, don Allah ce wa idza baddalna aya makana aya. Sannan Allah ya ce na'ti bi khairin minha aw mithliha, kaga ko aya kwatankwacinta ko ayar da ta fita, amma ba za ka samu hadisi kuma ya zama khairun min al aya ba. Wannan shine babban dalilin su. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, hadisi yana iya soke aya. Wannan ra'ayin shine ra'ayin da babban malamin nan a Sheikh Muhammad Al-Aminu Shankiti a cikin littafinsa Muzakkiratu Usulul Fiqh akan wannan ya tsaya, ya ce wannan maganar tafirin jaye, saboda da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi sallama da ayar Alqur'ani duka daga wurin wa suke? Daga wurin Allah suke. Alqur'ani Allah ya yi wahayi wa Annabi sallallahu alaihi sallama, ya ce da shi ya karantar. Hadisi kuma Allah ya yi wahayi wa Annabi sallallahu alaihi sallama, ya ce da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, amma da harshensa da irin ta'abirinsa. Wancan kuma bi lafzihi wa ma'anahu na Allah ne, wannan kuma bi lafzin Nabi sallallahu alaihi sallama wa ma'anahu, amma kuma asalinsa daga Allah ne, domin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Haka idan manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya zo da abu, Allah ya ce ku karɓa, wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yace kuma wannan yana da yawa ma a cikin Alkur'ani, inda za a samu hadisi ya zo ya soke aya a koma aiki da hadisin, ko kuma hadisi ya yi taksisin wani umumi na aya a koma yin aiki da yadda hadisin ya faɗa a bar yadda ayar ta faɗa a umuminta. Misali, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai haramta shayarwa da za ta iya haramtar da karka auri matar da ta shayar da kai, karka auri 'ya'yanta, at-tahrimu bir rada'a kenan. Sha guda nawa ne? Waɗansu malamai suka ce kowane irin sha, don Allah ya ce wa ummahatukum allati arda'nakum. Wannan ita ce mazhabar Malikiya da Hanafiya. Shafi'iya suka ce sha uku ne, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuharrimul massatu wal massatan. Hanabila suka ce a'a, dole sai ya zama sha guda biyar.
Yaro ya kama mama ya sha ya sake, ta sake bashi wani lokaci ya sha ya sake, har sai an yi sau biyar. To nan shine ta zama uwarsa ta wajen shayarwa, ‘ya'yanta sun zama ƙannensa ko ‘yan uwansa ta wajen shayarwa. Ana fahimta? To a wannan yanayin sai aka samu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Nana Aisha wadda take cewa ya kasance wato abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na daga shan maman da yake wato yake haramtar da tsakanin yaron da ya sha da matar da ta bashi sha har guda 10 ne. Kana fi ma unzila min alquran ashru rada'atin ma'lumatin yuharrimna fanusikhna bi khamsin ma'lumat fatuwfi rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa hunna mimma yutla min alquran. Tace da 10 aka ce, sai aka shafe, sai aka dawo da su biyar, biyar din ma sai aka shafe karatun. Tace amma waɗansu ba su ma san an shafe ba, har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu suna karanta shi daga cikin suratul Ahzab, sun ɗauka har yanzu akwai, sai aka ce kai an fa shafe wannan, amma har yanzu yana aiki. Amma me yake aikin yanzu? Hadisin ne ba ayar ba, domin ayar babu ita a cikin Alkur'ani. Ya nuna cewa hadisi yayi me kenan? Ya shafe aya. An fahimci wannan? Yana daga ciki kuma shine za ga yadda Alkur'ani zai zo da am, sai hadisi kuma ya taksisin sa. Allah ya ce kar ku auri mace iri kaza, kar ku auri mace iri kaza, kar ku, da ya gama faɗa sai ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, duk wanda ba wannan ba ya halatta ku aura. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce eh haka ne, amma ga ƙarin bayani. La yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha wa la yujma'u bainal ammati wa khalatiha. Kar a haɗa tsakanin mace da goggonta a matsayin kishiyoyi, kar kuma ka auri mace kuma ka zo ka auro innarta su yi kishiya da ita. Alqur'ani ne ya hana wannan? Babu a cikin Alqur'ani inda Allah ya ce, Allah ya ce kar ka haɗa tsakanin ƴan uwa ne, wa an tajma'u bainal ukhtayn. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah ya ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, eh akwai wani ma sai ya ƙara, ba sokewa yake bai, yana taksisi ne daga umum. Kaga hadisi yana da ƙarfin da zai iya haka. Kuma ba mutumin da yanzu zai zo ya ce a'a ya halatta ka auri mace kuma ka auri goggonta ka haɗa su tare, kuma a hadisi ne wannan. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce ya haramta kar a ci kaza, kar a ci kaza, kar a ci kaza. Sai ce banda waɗannan Allah ba abin da ya haramta. Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'im yat'amuhu illa, duk abin da yake haram to ga sunan kadai. Sai Allah ce illa an yakuna maitatan au daman masfuhan au lahma khinzir. Abubuwa nawa kenan? Fa innahu rijis. Allah ya ce wannan ne kadai Allah ya haramta. Ma uhiya, duk abin da aka mun wahayi ba wani abu haram in banda wannan. Yanzu babu wani abin da yake haram a musulunci a ci banda waɗannan. A sunnan manzon Allah sallallahu alaihi aka samu cin jakin gida yana cikin waɗannan ne, yana cikin wanda Allah ya faɗa a nan? Babu, amma ya halatta a ci. Cin kare yana cikin waɗannan, amma ya halatta a ci. Da Annabi sallallahu alaihi ya hana kar a ci duk abin da yake da fiƙa yake farauta da ita, yana cikin wannan. Da Annabi sallallahu alaihi ya ce kar a ci duk abin da yake farauta da faratunsa, yana cikin wannan? Baya ciki. Don haka duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi zaka karɓa. Wannan zai kai mu mas'ala ta gaba akan annasakh. Shine abin da ya jawo waɗansu 'yan zamani a yanzu, 'yan bani na iya, da suke yin kutse akan maganar annasikh wal mansukh da kuma aikin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan bayanin Alqur'ani da taksisinsa ko kuma naskhinsa. Sai suka kawo wani sabon abu wanda tsohuwar magana ce da ta mutu suka sake dawo da ita. Cewa waɗansu hukunce-hukunce da muka gani a musulunci gaskiya babu su, suka ce saboda Allah bai faɗa ba, kamar rajmu zani al-muhsan, mutumin da ya taɓa aure ya yi zina a jefe shi. Suka ce wannan babu a Alƙur'ani, hadisi ne ya zo da shi, kuma hadisi bai da ƙarfin da zai iya soke aya.
Haka wannan hukunci babu a musulunci. Wannan maganar asalinta khawarij suka fara ta da mu'tazila tun a zamanin da, amma sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da tabi'ut tabi'in da dukkan malaman musulunci sun yi ijma'i, ba wanda ya saɓani cewa lallai hukuncin azzani almuhsan shine a jefe shi. Mu'tazila da suka kawo wannan da su da khawarij, waɗannan 'yan zamanin da suka leƙa dama ba so suke a riƙa yin haddi na Allah ba, sai suna nema a rinka ragewa, sai suka fara ragewa da wannan, suka ce ai babu a cikin Alkur'ani. Haka wannan yana daga cikin abubuwan da yanzu yake tashe a waɗansu ƙasashe, har cikin waɗansu ƙasashe na musulmi suna karɓar wannan da cewa za su cire shi daga cikin shari'ar musulunci, ba batun a jefe mutum. Hukuncin da aka sani a Alkur'ani, ko ka yi aure ko baka yi aure ba, shine azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Kawai ai bulala 100, ba bambanci tsakanin mai aure da marar aure. Shubuhar su ta farko kenan, cewa Allah cewa ya azzaniyatu wazzani, Allah ya ce sai wanda bai aure ba. Kuna fahimta? Shubuhar su ta biyu suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alkur'ani a Suratun Nisa, a cikin ayar wa mallam yastati minkum tawlan an yankiha almuhsanatil mu'minat, har zuwa inda Allah ya ce fa idza uhsinna, idan ku yanginku suka yi aure, fa in ataina bi fahisha, kuma sai suka zo suka yi zina, fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanati min al'azab, to za ku yi musu hukunci rabin irin wanda ake yi wa waɗanda ba bayi ba, yantattu kenan. Menene hukuncin waɗanda ba yantattu ba idan sun yi, ai waɗanda suke yantattu idan sun yi zina? Bulala 100 Allah ya faɗa Qur'ani. To nawa ne rabin sa? Bulala 50. Sai suka ce to Allah ya ce anan idan sun yi aure kuma suka yi sai ku musu bulala 50. Suka ce ai da sai Allah ya faɗi rabin kisa. Kuna fahimta? Suka ce tunda Allah bai faɗa ba, Allah bai san da wani kisa ba da maganar jifa, babu shi. Suka ce wannan hadisi ne kawai aka kirkiro, kuma shubuhar su ta gaba ita ce ko da ma ya inganta annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa jefe wani wanda aka samu ya yi zina kuma muhsan, to annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi haka ne kafin wannan ayat ta suratul Nur ta sauka, amma da ta zo sai ta haɗa tsakanin da muhsan da ghairul muhsan duka hukuncin su ɗaya ne. Sun dogara akan wani hadisi da Imamu Muslim ya ruwaito ta hanyar Abu Ishaq Shaibani, yana tambayar Abdullahi ibn Abi Aufa, shi kuma sahabin annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ya ce da shi shin da gaske ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an jefe wanda ya yi zina ya taba aure? Ya ce ƙwarai annabi ya yi haka, ni ma na gani. Sai ce to shin an yi haka kafin suratul Nur ne ko bayanta? Sai ce la adri, ni ban sani ba. Sai suka ce tun da haka ne ya ce bai sani ba, ashe ma abun kafin ma suratul Nur ne. Don haka suratul Nur ta zo duk ta yanke hukunci, azaniyatu wa zani fajlidu, a musu bulala. Kuna fahimta? Wannan maganar Ibnu Hajar ya mata fata-fata, ya ce tabbas suratul Nur bayan ta zo ne annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da jifan waɗanda suka yi zina inda muhsan ne. Ya ce saboda hadisin jifan muhsan, Abu Huraira ne ruwaito hadisin na Ma'iz, shi ya ce Ma'iz ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi zina, a ƙarshe annabi ya ce aje a jefe shi. Wa ya ruwaito wannan hadisin? Abu Huraira. Ya ce Abu Huraira bai musulunta ba sai shekara ta 7. Ita kuma suratul Nur Allah ya saukar da ita ne lokacin hadithatul ifki. Hadithatul ifki kuma ta faru ne a shekara ta 5 bayan hijira. Don kaga an gama hadithatul ifki, an saukar da suratul Nur, an yi azzaniyatu wazzani, kuma daga baya sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a jefe Ma'iz. Na fata an gane. Don haka wannan hadisin yana aiki, yana ƙara fassara da Allah ya ce azzaniyatu wazzani. In dai ka yarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malamin ka ne a tafsirin Qur'ani, to ka yarda da cewa azzaniyatu wazzani tana magana akan wanda bai yi aure ba, wanda ya aure kuma ga hukuncin sa nan. Hadisi ya tabbata daga Umar dan Khattab, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yana cikin Bukhari da Muslim. Umar ya hau kan mumbari saboda irin waɗannan mutane.
Yace inna Allah ta'ala ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil haqq. Yace Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaskiya. Wa anzala alaihi alkitab, Allah ya saukar masa da alqur'ani. Fa kana fi ma anzala alaihi ayatar rajmi fa qara'tuha. Yace daga cikin abin da Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hadda ayar da ta ce a jefe wanda ya yi zina. Ni na karanta wannan ayar da kaina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gabansa. Wa aqaltuha, kuma na fahimce ta. Wa wa'aituha, kuma na haddace ta. Wa rajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki da ita, ya jefe wanda ya yi zina ya yi aure. Wa rajamna ba'dahu, mu ma muka yi haka bayansa. Fa akhsha in tala bin nasi zaman, ina jin tsoron nan gaba idan zamani yayi nisa, an ya kula ka'il, wani dan bani na iya ya zo yana cewa ma najidur rajma fi kitabillah, ai a cikin alqur'ani ba maganar ai jifa. Yace fayadillu bi tarki faridatin anzalaha Allah, sai su bata ta hanyar sun bar farillar da Allah ya saukar da ita alqur'ani. Farrajmu haqqun, ya ce wannan jifa tabbas ne, alaman zana idza ahsana minar rijal, duk wanda yi zina ya taba aure daga cikin maza, wan nisa ko mata, idza qamatil bayyina, idan dai an tabbatar da hujja a kansa, aw kana al, ko kuma aka samu mace ta yi ciki, aw al-i'tiraf, ko kuma an samu mutum da kansa ya zo yayi confessing ya ce yayi. Wa qarqara tuha, ya ce ni na karanta wannan ayar ga yadda take, sai karanta ta: ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhuma albatta nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Shi wannan ayar haka na haddace ta, amma an shafe karatunta, amma hukuncinta yana nan. Shi da abin da muka faɗa jiya, mimma nusikhatit tilawa wa baqiyal hukum. An fahimci wannan? Don haka wannan hukunci yana nan a cikin musulunci. Ibnu Qudama ya ce da ijma'in dukkan malaman musulunci, duk wanda ya saba ya kawo maka wata shubuha a nan, to ka sani baya cikin jerin malaman musulunci irin waɗanda Allah ya ce ka musu biyayya. Jama'a, an fahimci wannan?